Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu babu dare ba rana, Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da kuma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau dai muna 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda huɗu, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji, a shafi na farko dai, kamar yadda muka sani, nan da 'yan kwanaki kaɗan za a fara gudanar da gagarumin taron muhawarar ƙasa a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. A don haka ne dai ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka zai gutsuro muku kaɗan daga cikin abin da yake hangowa a cikin wannan taron kafin nan da zuwa ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane, wanda za ku ƙara tarbarsa a bisa wani babban shiri na musamman da zai gabatar kan abin da wannan taron ya ƙunsa a ture a mulmule wuri guda. To kaji, a shafi na biyu kuma Muhammad Ataka ya dawo bisa kan kira ga 'yan ƙasa don Allah su yi haƙuri su babbai da martani ga wannan mawaƙi na Najeriya, bayan ci gaba da fitar da waƙoƙi da mawaƙin Rarara ya yi ta cin mutunci da ɓata suna ga shugaban ƙasar Nijar ɗin mai daraja Janar Abdurrahman Tchiani. Za ku ji bayanin Muhammad Ataka da kuma dalilansa na yin kira ga 'yan ƙasa bisa wannan al'amari a cikin filin Tokaji. A shafi na uku kuma, bayan da jamhuriyar Nijar ta dakatar da ƙungiyar kawo agaji a Hausance, a Faransanci kuma Croix Rouge, a Turance kuma suke kiranta da Red Cross, da su tarkata komatsansu su bar jamhuriyar Nijar. Hakan ta jawo wasu mutane a social media ke ta tsoma bakunansu a ciki, wasu suna murna, wasu kuma akasin haka. To a don haka ne dai Muhammad Ataka ya yi wani tsokaci musamman ma zuwa ga waɗanda ba sa murnar faruwar wannan al'amari. To kaji, a shafi na huɗu wanda shine na ƙarshe, Muhammad Ataka ya magantu akan wata ƙungiyar ƙasar Faransa wacce ake ce ma AFD, wato French Agency of Development, wacce take kawo taimako ga ƙasashe daban-daban, inda ta yi fushi ta ce Nijar ta rama mata duk wani taimako da ta yi. Wannan batu ne dai da ministan cikin gida ya faɗi a kwanakin da ya magana a gidan talabijin ɗin ƙasa. Hakan ta sa a yau ɗin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya yi wani muhimmin tsokaci a kai a daidai wannan lokaci a cikin filin Tokaji. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Shukuran, na gode ƙwarai Malam Kabiru. Allah saka da alheri. Kuna bisa Hausar mu TV jama'a. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki, wanda kuma ya sada ni da ku a wannan safiyar ta 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Yanda manajar Hausar mu TV ya gaya muku, yanzu zan shiga filla-filla abin da ya faɗi. Lalle a kwanakin nan kun ji shugaban ƙasa to kashi mai daraja Abdurrahman Tchiani ya sa hannu bisa kan kudiri wanda ya yi kiran zaman taron da ya ɗauki alkawalin cewa za a yin sa insha Allahu, amma sai an tabbatar da cewa inda za a tara ɗan adam fiye da 1000 ya kamata a san da cewa akwai tsari na tsare lafiyarsu, akwai security.
Idan kuna tune ba da daɗiya ba, a cikin tambayoyin da aka ma shugaban ƙasa wata rana aka tambaye shi cewar wai yaushe ne wannan ita muhawarar ta ƙasa za a yin ta? Shugaban ƙasa ya fito ce, eh to, a wannan lokaci da muke a yau, yawancin 'yan sanda da sojojin da muke amfani da su domin tsare lafiyar ƙasa suna ko'ina, saboda akan kama mana hari a kowane lokaci, gabas da yamma, gusun da arewa. Idan kuna tuni a wannan lokaci, to kashi, muna daidai lokacin da aka ce za a kama mana hari wanda wato CEDEAO, ECOWAS ta ce za ta kama mana, kuma akan kama mana hari wurare daban-daban. Shugaban ƙasa ce za a dakata kaɗan, ya ce ta kaka za a kawo mutane muhawarar da za a yi, wakilan al'umma su fiye da 1000, muna buƙatar jami'an tsaro isassu waɗanda za su kula da lafiyar wannan taron da za a yi, a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Da yake Allah ya sa mutum ne mai magana, mutum ne mai tsinkaye. Kun ji ko? A shekaran jiya nan ne ya sa hannu bisa kan kudiri ya ce to taron za a yin sa. Tuntuni wakilan da ya kamata su zo su halarci taron an faɗi yawancin kowace ƙungiya ga iyakatar wakilan da ya kamata ta aiko, daga mai ɗaya sai mai biyu, sai mai uku, sai mai huɗu, sai mai biyar, sai mai shida, sai mai 10, sai mai 15, har zuwa wakili guda 50 idan aka bincika ga abin da aka faɗi. To kashi. Jama'a, ku tarbe ni idan Allah ya kai mu rai. A cikin filin Mu Lura Mu Gane ranar Subdu mai zuwa, babban shiri ne na musamman zan yi bisa kan wannan al'amari. Kuma shiri ne wanda ina so tun yanzu in sanar da ku da cewa akwai sautin shugaban ƙasa marigayi General Seyni Kountché, akwai sautin shugaban ƙasa marigayi Tandja Mamadou, akwai sautin shugaban ƙasa mai milki a yau Tchiani. Idan kuka tarbe ni ranar Subdu za ku sha mamaki, za ku ji abin da nake nufi da abin da ake tafe da shi a ƙasar nan. Amma kafin nan, wani kucece-kucece da na ji, saboda an yi kirana daga Yamai. Ai wakilan da aka zaɓa waɗanda za su shiga wannan taron, an ɗauko mana 'yan tarayya, an ɗauko mana tsohon shugaban ƙasa, an ɗauko ɗan wuri kaza, wuri kaza. Dan Allah, dan Annabi. Jama'a, 'yan uwana, 'yan Nijar, mu yi ƙoƙari mu hudda wani abu a cikin ranmu, a cikin zuciyoyinmu a lokacin da ƙasarmu take tafiyar da al'amura na ci gabanta. Mu fidda cewa wai wanga ɗan ƙasarmu ne ya yi kaza, za yi kaza, mu yi watsi da shi. Dan Allah, dan Annabi, mu tsaida da haka. Ba na so to kashi ina shiga cikin irin wannan filin na cewar in yi ma wani, in shiga ma wani kamar ina tare lauya, na zama lauya, na zama aboka ko? A'a. Yau duk ɗan Nijar kin da aka ɗauko, kad ku ga wai abin da ya yi daga baya. Yanzu zan tambaye ku saboda Allah da Annabi. Mutumin da ya yi makirci, ya yi makirci, ya yi sata, ya yi wani abu, a yau inda za a yi muhawarar ƙasa aka kire shi, a kawo shi ya shiga cikin muhawarar, a ji abin da zai faɗi ko? Bai kamata ba a ce a mai da kowa gefe ɗaya saboda launinsu, siyasarsu, saboda mukamin da suka kama a da. A'a, ni bana cikin wannan fa, wallahi bana cikin wannan fa. Muhawara ce ta ƙasa. Wanda ya yi abin kirki da wanda ya yi ɓanna ake gamawa wuri guda, a tashi a tsamo abin da nan gaba zai tsirar da ƙasar nan tamu. A tsamo abin da za a yi amfani da shi saboda kad a koma gidan jiya noman goshe. To kashi, ya cancanta wannan muhawarar da za a yi Ba na so ne in ci gaba da magana saboda ranar Subdu ne nake so in fasa kwai. In yi fashin kwai ko fashin kwai kuke cewa ko menene na dai shi ne zaki. Saboda babban mataki ne a yau. An yi jira an ce Cani ba zai yi ba, ba zai yi ba, ai gaya abin ya tabbata a yau. Kuma an ba da gajeren lokaci. To kashi, ku tarbe ni ranar Subdu. Insha Allah za ku ji ta filla-filla. A kwanakin nan an baza a bisa réseaux sociaux waƙoƙin wannan bawan Allah, Allah shirye da shi. Wanga ɗan Najeriya wanda fi sabilillah ada muna son waƙoƙin shi, ina son waƙoƙin shi wallahi, yana waƙoƙi wallahi. A lokacin da aka kama ma'aifiyarsa ma aka yi aka kai ta 'yan ta'adda suka ɗauke ta, wallahi a ranar ban kwana ba. Na ce wanga bawan Allah an kama ma'aifiyarsa, baiwa Allah me ma'aifiya ta yi? Menene abin ya kawo a yau ana ɗaukan ma'aifin wani? Eh? Ma'aifin wani a ce sai an kawo kuɗi, eh? A kawo kuɗi a saki. To Allah sa 'yan Najeriya, 'yan uwana, Allah saka muku da alheri, aka tashi tsaye aka kama mishi shi wannan rararakin, aka sako wannan baiwa Allah malama uwanmu, ba gera ba sa ba. To wannan shine a yau ya tashi ya shiga hanyar daga taga kamar ta. Abin da nake so to kashi jama'a, mutum ne ɗan adam ne. Na ga ababe da dama da aka gwada da suka sa baya kamnar Cani. Sai a gane jama'a, dole ne ba zai ba ta yi wa yayi kamnar Cani, ba ta yi wa. Amma ni inda na ga laifin shi ɗaya ne, ba laifi ba ne a yau ka ce baka kamnar Cani, ba laifi ba ne. Amma ka huto kana waƙoƙi alhali an baka daraja, an kama maka, kana da fuska, ko ina ka bi a cikin kasuwa ana sauraron waƙoƙinka. Ka tashi kana zagin magabacin ƙasar mu, kana zagin shi, ko ba gaskiya ba? To shi irin wannan al'amari, to kashi jama'a, ni a gani na ba wani abu ba ne illa bakin duniya. Jama'a, ku yi tsoron Allah, ku yi tsoron bakin duniya. Ba wani muguwar cuta illa bakin duniya. Allah tsare kowa musulmi da bakin duniya. Wannan ba Allah bakin duniya ne ya kama sa. Allah ya baka sana'a wadda a yau kana ci kana sha, kana da farin jini. Ka tashi al'ummar ƙasa guda miliyan 26 a yau su tashi suna tsine ma ba gira ba sa ba. Ba gira ba ana tsine maka saboda abin da kana iya mancewa ka yi rayuwarka ba laifi. A lokacin da na ga fotuna an ce ai tare da Bazoum yake, ya so ya samu kwangila, an yi kaza, an yi kaza. Kun taba shi na yi magana? Ni ban yi magana ba, ban yi magana ba. Amma ina tsamma daga lokacin da abin ya kare, sai kuma na ji labari wai aka ce kuma ga wasu sabbin waƙoƙi sun fito, ya fito wata sabuwar waƙa. Ni ba na sauraron ta ba. To kashi, ba na sauraron waƙa ko guda. Amma kira a cikin wannan shirin namu na yau na filin To Kaji shine don Allah don Annabi 'yan Nijar waɗanda suke saurare na, ni Muhammad Ataka, na fi da shakka wani lokaci in ne magana dai mutane dai kuna ɗan amincewa, wasu suna amincewa da abin da nake faɗi. Hausa ke cewa idan jaki ya halbe ka, kad ka halbe shi. Idan kare ya tashi yana habshi yana hab hab hab, ka ƙyale shi, kakka yi habshi kai ma. Kad ku maida. A yau ba ma son mu kuma abin mun manta, har mun manta da al'amari tsakaninmu da Najeriya, mun manta. Yanzu muna nan muna neman abin mu, mu koma yadda muke, kan wannan al'amari ya kawo mana wani abin nan. Abin da nake nufi a nan, to kashi, don Allah dan Annabi a bar mai da murtali, kada a yi zaki, a ƙyale shi. Mun shiga cikin wata hanya a yau, idan inda na gaya muku da farko cikin shafi na farko, muna shirin muhawarar da za ta nema girka rayuwar ƙasarmu nan gaba. Muhawar da za ta sa ƙasarmu bisa hanya wadda ba za ta maida mu ba a gidan jiya noman goji. Kenan kad wani abu ya ɗauke mana hankali. Na saurari wani ɗan gwagwarmaya Kawo goyon baya ƙwarai bisa haɗin gwiwar ƙasashen AES, kuma wanda ya ce shi ya ba da rayuwarsa da dukiyarsa da duk arzikinsa ga Cani. Shi ne coordinator na ƙungiyar da ake cema COSNA ta Departement Abalak a cikin jihar Tawa. Sunan shi Ali na Cani. Waton ya yi magana kira ga 'yan ƙasa kad a mai da martani zuwa ga Rarara.
Mai da mai rabi. Abin da nika kira ga 'yan uwanmu musulmi, mu sani da mu ƙasar mu ta musulmi ce. 99% mu musulmi ne Nigeria. Kenan abin da nika kira ga 'yan uwa, dan Allah dan Annabi, mu bar biyar waƙe-waƙe na Rarara. Mu ci gaba da yi ma ƙasa addu'a. Rarara wata siyasa ta shigo da ita, wadda domin shi ɗauke mana hankalin alƙunutu da muka yi da karance-karance ƙur'anan da muka yi, mu koma muna zage-zage shi. Dan Allah dan Annabi a bari, a bari, a ci gaba da yi ma shugabannin ga masu adalci addu'a. Addu'a makamin mummuni shi. Malamanmu suna ba mu, suna mana, suna tanatar da mu kan zage-zage bai dace da mu musulmi. Da haka Rarara ya samu wata ƙofa ce wadda shi so shi ɗauke mana hankali mu 'yan Nijar, mu shiga zage-zage, mu shiga abubuwa irin wanda ba su cancanta da mu musulmi ba. Da haka ina kira ga 'yan uwa 'yan gugurmaya da malamanmu su yi ta su yi ma mutane wa'azi 'yan Nijar, su tanatar da mutane bisa wannan annamini Rarara a bar ta tashi. Addu'a za mu yi cikin alkunutu a sa Rarara. Ubangiji Allah, Allah muna roƙo gare ka, muna tawassuli da sunanka ɗari ba ɗaya. Muna tawassuli da sunanka kyawawa ya Allah. Allah ka tsare mana majalisar mu ta ceton ƙasa, ka kare mana su. Duk wani zage-zage, duk wani aibantawa, duk wani waƙe-waƙe da su Rarara za su, ya Allah, Allah mun gama ka da su. Allah mun gama ka da su. Allah ka yi mana maganin su. Allah muna roƙo gare ka, ƙasashen mu na AES, Burkina Faso da Mali da Niger, Allah ka kare mana su. Allah ka tsare mana su. Ya Allah muna roƙo gare ka, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Jami'an tsaron mu FDS, Allah ka kare mana su. Allah ka tsare mana su. Wanga shine ya kamata a matsayin mu na musulmi mu ci gaba da sa wannan abu a cikin bakunan mu da zuciyoyin mu. Saboda Rarara kun tuna da lokacin maras dalili ina shi yau shiru shiru, masu saurare ne ma sun bar sauraren shi. To da haka ya kamata ma wa Rarara bibiyan nan da aka yi mai ga yanar gizo ana zagi ne ana mi, wannan shi ke ƙara mai inda duka abin da an ka gani da an ga bidiyo kite a cikin yanar gizo cikin ƙasashen mu na AES, kawai a yi ta sifirmen su, a yi ta sifirme, a yi ta sifirme, a bar komantar bisa gare shi kenan. Kare in shi na haushi ka ƙyale shi, sai shi gashe shi da haushi ne ya san inda yi.
Ali na Cani, Allah ya sa kuma wannan kiran da ka yi a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, sauran 'yan gwagwarmaya 'yan uwanka wanda suke bisa su TikTok, su Facebook, su YouTube, Allah sa za su ji wannan kiran. A yi ƙoƙari a manta da shi, kuma waƙoƙin nasa kada a yi farin cikin saurare. Ni ta kaka ne ma zan ɗauki lokaci minti 3, 4 ina sauraron waƙar da ake gallaza ma shugaban ƙasa ta. To kashi. Idan kuna tune, gwamnati ta ɗauki matakin korar ƙungiyar kawo agaji a lokacin da ake yaƙi da kuma wasu ɓanna idan an yi a cikin ƙasa. Ita ce muke ce ma da Faransanci Croix Rouge, kuma da Ingilishi mu ce Red Cross. Babbar ƙungiya ce wannan, kuma kusan da haka. To kashi, ba ƙaramar ƙungiya ba ce a duniya, saboda duk ko ina akwai ta. Lalle idan aka yi wani abu wani lokaci takan kawo ɗan taimakonta, tana taimakawa. Amma muna cikin lokaci a yau muna da magabata, su suka san abin da ake ciki, mu magana kawai muke yi. To kashi, mu Ba ma komi illa ɓaɓatu, illa kawo goyon baya, illa galgadi. To kashi, amma wani sirrin da wani abin da ake gani ƙasa, mu ba ma ganin sa. Jama'a, ba ma gani. Yau ka tashi kata kana ɓaɓatu ka ce an kori wannan ƙungiyar, za a yi wahala. Tana kama mutane taimako. Gashi taimakon da take kawowa. Cani bai san abin da yake ba, ya tashi ya kori wannan ƙungiya ce ta tattara. Allah mangi, in ji Zabarmawa. Ka san abin da ake ciki a ƙasa. Mu muna nan muna magana cikin gidajenmu, muna kasuwa, muna jigila, muna sai da kaya, muna cikin ofis, muna cikin air condition, climatizer, muna jin daɗi, muna kan titi, muna barazana, muna bid'a. Kun san su wannan abin da suke ciki? To kashi, kun san me yasa suka ce wannan ƙungiyar ta tafi? Dan ba a hutowa a ce muku ga abin da aka yi. Wannan ƙungiyar kafin ma Cani ya ce ta tattara kuma tsanta ta tafi, an yi mana bana su uku ko su biyu a wurare ɗaya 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 har biyu ko uku. Ban ce ba shine dalilin, amma biri ya yi kama da mutum. To kashi, abin da nake so jama'a ku gane da shi, babu wata ƙungiyar bature da za ta zo ƙasashen nan namu a yau ku yi tsammani wai ta zo ne ta mana taimako fi sabilillahi. Sun san lillahi, saboda Allah da Annabi kafiri ya san taimako fi sabilillahi? Ba su san haka nan ba. Zan zo a gaba nuna muku cewa ba su san ma wani taimako, ba su san shi ba. Shafi na na ƙarshe kenan. Duk ƙungiyar da ta zo a yau tana tahi a nan ƙasar nan, billahi lazi, duk taimakon da za ta kawo muku, ɗaɗɗawa da za a baku, kwanon shinkafa uku huɗu, litir 5 na mai da za a baku, da ɗan biskiti da za a baku, da ɗan magani da za a baku na masassara ko na ciwon kai da suke baku, kar suke kallon mu, duk wani sirrin mu suna ɗauka shi kai tsaye suna badawa. Ko yanzu a ganin ku wannan mutane a wani wuri da suke nan suna ba da taimako, suna ba da magani ga mutanen da suka shi ciwo. A daidai wannan lokacin ba ku sani ba, suna ba da labari, suna aika labari can ga magabatansu na Turai, su kuma na Turai su aiko ma 'yan ta'adda. Kun san da haka? Wai kun san da haka? To ku daina wani magana ca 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 an kori Croix Rouge, Red Cross Niger, za mu mutuwa. Ba abin da zai samu mu, ba abin da zai samu mu. Kuma ni a gani na, wannan abin da gwamnatin nan yake na yana yi, wallahi duk wata ƙungiyar bature wadda take ƙasar nan, idan aka bincika tana makirci, a kore ta. Me suke bamu? Menene suke ba da? Shekara nawa tun da muka samu yancin kanmu akwai su wannan ƙungiyoyin a ƙasashen mu? Me aka yi? Inda suke ma wannan wurin bai rabuwa da tashin hankali da matsala da yaki da sauransu. An kore ta, zance ya kare. Sando ban aban dai ne ya aban Croix Rouge, wala Croix Rouge koyi irsi bayar madi Croix Rouge. On veut la paix, on veut la sécurité. C'est quoi la Croix Rouge? Kuna nan kuna na ji magana saboda na kira na aka yi so nawa mutane suna kira su ce mini wai ataka an kori mana Croix Rouge, an yi kaza, mu yanzu taimakon da Croix Rouge take, taimakon da take baka yahi rayuwar 'yan Nijar miliyon 26. To kashi, haka ne wai lokacin da Donald Trump ya ɗauki mataki ya rufe wannan kamfanin da ake ce ma USAID. Menene USAID yake kawowa? Ku gaya mini. Duk alkamar da USAID ya kawo a Nijar da shinkafa da alkama, ni na labari. Ta sai da shi ake ma. Wa'anda ya kamata ci unhwanin wannan alkaman ma babu. To, ƙungiya ce aka girka ta ma kirci, ga ta nan ta zo tana cutar ƙasashe, a ce ta zo taimako. Taimakon da ta kawo ma bai zuwa wurin talakawa waɗanda ya kamata a ba da. Ai shine ma Trump ya gani, shine gwamnatin Amurka ta gani. Suka binciko suka gani wai wannan duk kuɗaɗen da muka zuba ina suka tafi? An juye buhuwa. To mu murna ce ma a rufe.
Duk wata ƙungiya da yake tana nan tana kawo ɗan taimakon ta, ɗan mai da take ba mutane, ɗan alkama da take ba, ta riƙe. Ta riƙe, mu dogara da Allah, mu dogara da abin da Allah ya ba mu. Allah ya ba mu ƙasa mai arziki, Allah ya ba mu ƙasa wanda duk abin da muka binne, muka binne, muka shuka zai fito. In sha Allah za mu ci amfaninsa. To kashi, wannan shine nake so in faɗi. Kuna bisa Hausar mu TV jama'a. Wani kamfani, wata ƙungiya zan ce ba kamfani, ƙungiya da Faransanci ake cewa Agence Française de Développement, ita ce mai kawo taimako ga ƙasashe da dama. Ƙungiya mai kawo taimako domin ci gaba. Ku ji fa, ƙungiyar ƙasar Faransa mai kawo taimako domin ci gaba. Kwanakin can da ministan harkokin cikin gida ya yi magana, ya ɓaro ta, amma an manta bisa muna shirin tokaji. Ya ɓaro ta ya faɗi. Ya ce wai ita wannan ƙungiyar ita ce ta aiko ma Nijar wasiƙa ta ce duk taimakon da muka miki Nijar kira ma mana. Jama'a, na baka taimako, taimako ba bashi ba, kyauta ce, kace ka taimaka mini. Ka zo ka bani taimako, na cinye taimakon, kuma za ka koma ka ce taimakon nan da ka bani in rama. Daga nan za ku sani Allah ya tsine ma Faransa, ya tsine ma gwamnatin Faransa, ya tsine ma al'adun Faransa. To kashi, Niger, kirama mana duk taimakon da muka baki. Yo ko shari'a muka ta aika da su za a yi, billahi lazi, ko shari'a, ko da ba ma zuwa shari'a da su wannan, Allah, saboda Allah ya huta bayan su. Alƙunutu tana nan tana aiki. Ba sa komiyan sai babatu, sai kame kame, sai banna, sai ababe wanda ga suka kamar su. Shi shugaban ƙasar Faransa a yau zaman gada nake muku a nan Amurka, akwai wata yarinya journalist baka da take magana a bisa kan yanar gizo, bisa rezo, tana nan tana da talabijin kinta. Ta ɗauko babban shafi wanda yau ta kai kusan mako tana magana bisa kan makirci, bisa kan ƙato biyu da ke ƙasar Faransa suna raye a fadar shugaban ƙasa. Ƙato biyu. Ta tona sirri, tana nan tana tona sirri, ta ce shi wannan shugaban ƙasar Faransa billahi lazi tare da ƙato yake, ƙato ne. Tana nan, ba ni na faɗi ba, ba ni ana ta abin nan. Suka aiko mata wasiƙa suka ce za su kai ƙararta, ita ko tana da labari, ta ce ko kai ƙarata. Yanzu ma da na fara wannan shirin na saurari shirin ta na ƙarshe, tana nan tana ta huddowa, tana ta tona sirri. Wannan duka to kashi ba wani abu ba ne illa roƙon Allah da alƙunutun da muke ma bisa kan Faransa da shugaban ƙasar Faransa. Saboda ba Faransawa ba ne ba. Jama'a, ba Faransawa ba ne, ɗan Faransa ba ma da matsala da kowa. Amma gwamnatin Faransa da makirtaccen shugaban ƙasar nasu shine yanzu ku ce mana wai duk taimakon da aka ba mu marama, za mu rama, rama ba ma ramawa. Ku tai ku kai ƙara, me kuka ba mu? Alkama da dawa da kuka ba mu a yanzu shi da zama abin kunya ne, abin kunya na rantsa da Allah. Masha Allah. Jama'a, filin toka shi ya zo ƙarshe. Allah sa kun ji daɗin shirin. Abin da nake buƙata gare ku, ku tarbe mu. Ku yi ƙoƙari ku biyo Hausar mu TV a ranar Subdu. Akwai shiri na musamman kamar yadda na ga muku da farko. Insha ma Allahu za ku ji wata murya da muke murnar sauraron ta a wani lokaci. Ita ce ta tsohon shugaban ƙasa marigayi, wato General Seyni Kountché. Za ku ji muryar marigayi Tanja Mamadu. Za ku ji muryar kuma shugaban ƙasa mai mulki a yau, waton Abdurrahman Tchiani. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Allah nuna mana ranar Subdu. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.